بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu ci gaba da zamanmu da muke kowane mako Litinin domin tattaunawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmancinta da tarihin inkarinta da masu inkarin da bayanin wasu daga cikin shubuhohinsu da martanin da malamai suka mayar a kai. Wannan shine zamanmu na 25 a wannan yini na Litinin 15 ga watan Sha'ban, haka ne, a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. 15 ne ko 16? 16 ko? Na'am. Wanda kuma shine 29 ga watan uku a shekara ta 2021 na lissafin miladiyya. Kamar da muka ambata, haduwar mu ta 25, kuma muna tattaunawa, wannan shine zama na huɗu akan, ko na biyar kai ko, akan asha'ira, tarihinsu da aƙidunsu, to da wasu usul da suke tafiya da suka gina manya-manyan wannan aƙidu nasu a kai. A babin aƙida umuman, ba iya abin da ya shafi sunayen Allah da siffofi ba, mun ɗauki ɗaya, biyu, uku, har mun kawo na biyar ko daga cikin waɗannan usul. A da'awar da suke yi, ko in ce laziminta, abin da suke nunawa shine cewa amawa, wato waɗanda ba masu karatu ba, Allah ya musu magana a cikin Alƙur'ani, hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithansa, abin da ya faɗa ko abin da aka faɗa a ƙur'ani ko a hadithi na abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, musamman abin da ya shafi zatinsa da siffofinsa, to wani abu ne wanda yake sam sam ba zai karɓu ba, domin yana nuna kafirci. Shi abin da ke cikin Alƙur'anin ya ƙunshi abin da zahirinsa in aka tafi a kansa to zai kai ga an kafirta. Kamar dai kenan Allah Maɗaukaki ya yi magana da bayinsa ne da kafirci, Allah ya tsare. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma abin da ya ambata dangane da Allah, to in an karɓe shi za a kai ga kafirci. To sai suke ganin amma an yi amfani da wannan lafuzza ne hakan saboda su jahilai ko marasa karatu, kuma abin da suke nufi da marasa karatu su ne waɗanda ba su karanta ilimin Allah ta hanyar ilmul kalami ba, wanda ba su san Allah ba ta hanyar ilmul kalam, su ne jahilai. Wai hankulansu sun gaza su iya riskar haƙiƙanin tauhidi, da haka sai aka yi musu amfani da lafuzan da suka sani, a ce in dai abu yana nan to dole akwai inda za a iya cewa yana nan, da haka a yi ishara zuwa ga cewa yana sama, a roƙe shi, kuma a ce yana da hannu, yana da fuska, yana da ƙafa, yana da ido. Waɗannan saboda shi jahili wai in ba da wannan lafuzan kai masa magana ba to ba zai gane ba, amma ba saboda haƙiƙa a gaskiyance akwai waɗannan siffofin ba. Ai mun fara wannan zancen, mun kawo maganar Razi, ba sai mun maimaita ta ba. Inda muka tsaya shine maganar Taftazani. Ina son mu karanta ne mu ji yadda waɗannan mutane ba ƙarya ake musu wasu suka faɗi waɗannan maganganu waɗanda Ka iya cewa kuma ma hakan ne, ba wai zancen ka iya cewa ba. Sun yi raddi ga Mu'tazilawa, amma kuma sai suka koma suka yi takririn usulin Mu'tazilawa, suka koma asalin da Mu'tazilawan suka bata a kansa. Suna cewa don me Mu'tazilawa za su ce ba za a ga Allah ba? Yiwuwar Allah ai zai yiwu, kuma ga dalilai, ga kaza ga kaza. Da suka yi musu raddi akan waɗannan irin abubuwa, kuma sai suka koma usul ɗin da su dai Mu'tazilan suka tafi a kansu, wanda akan ƙarƙashinsa suka yi inkarin abubuwa da yawa na aƙida, irin inkarin cewa babu azabar kabari da sauransu. Abinda Mu'tazilawa suka yi amfani da shi wajen ƙaryata azabar kabari shine dai abin da su Asha'iran suka yi amfani da shi su gabatar da hankali akan nassi, cewa ai Mu'tazilawa sun ce sun je sun tona kabarin matattu da yawa, ba su ga ana komai ba, haka su ba su yadda ba. To irin wannan abun ne dai su ma ai Asha'ira, saboda ba su gani ba, suna ganin wai hankalin talakawa ko marasa ilimi ba zai ɗauka ba, shi sa aka yi musu magana da irin wannan yare. Amma a haƙiƙanin lamari babu wannan lamarin gaba ɗaya. Ba zancen Allah yana sama, ba zancen Allah yana da hannu, ba zancen Allah yana da fuska. Duk zance ne an faɗa wa talaka ne marar ilimi domin ya fahimci zance, domin in ba haka aka yi masa ba to zai iya cewa hankalinsa ba zai ɗauka ba. Kun ga ko a nan sun tabbatar da hankalin jahili ya fi nasu hankali, ko? Eh, hankalin jahili ya fi hankalin mai ilmul kalami. Eh, domin jahili hankalinsa akan fitra yake, yana kan ginin asali tun kafin wani abu ya zo ya ɓata shi. Su kuma nasu ya riga ya gurɓace da falsafa da ilmul kalami. Allah dai kyauta. At-Taftazani akan wannan magana dai da yake cewa zawahirul Qur'ani tadullu alal kufri, yana cewa fa in qila, inda za a ce idza kana ad-dinul haqqu, in addinin gaskiya shine nafiyal hayyizi wal jihati, a korewa Allah cewa akwai wani bigire da yake kewaye da shi. In an ce hayyizi shine space, faɗin wuri. Yawwa, a ce ai Allah ba wani wuri da yake nan, don su abin da suke cewa in kun ce Allah yana wani wuri, to ashe wurin ya fi shi faɗi, tunda dai shi yana cikinsa. To ashe kenan ya za a yi ku Allah mahalicci a ce wani wuri ya ishe shi? An gane su abin da suka faɗa kenan. Yawwa, suka ce in har addinin gaskiya shine a kore waɗannan abubuwa, wal jiha, da kuma ba za a ce yana jihar ɓangare kaza ko sama, a ce yana sama ba. Sai ce fama balul kutubi samawiyyati, to me ya samu littattafan sama? Yaya aka yi littattafan sama? Ma'ana yana nufin Ƙur'ani. Yawwa, wal ahadithan nabawiyya, da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mushiratun, suka zama suna nuni fi mawadi'a la tuhsa, a wurare da baka iya lissafa su a cikin Qur'ani, a wurare da yawa da baka iya lissafa a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi thubuti zalika, suke tabbatar da wannan abu. Yaya aka yi ayoyin Qur'ani suke nuni cewa Allah yana da bigiri? Yaya aka yi ayoyin Alƙur'ani suke nuna Allah yana wani wuri da za a iya nuna shi? Bayan kuwa ga waɗannan ayoyi, ma'ana in dai kuma shine addinin gaskiya, ya za a yi Ƙur'ani ya faɗa in kore haka shine addinin gaskiya? Kun gane tambayar ko ba gane ba? Ba gane ba ko? A maimaita tambayar. Cewa suke in dai abin da yake daidai shine a korewa Allah waɗannan siffofin, sai a ce a'a, baya ko'ina, saboda in an ce yana sama to kenan sama tana kewaye da shi, in an ce yana wani bugire to wurin ya zagaye shi. To don kar a tabbatar da wannan korewar ita ce daidai, in dai korewar ita ce daidai, to kuma ya za a yi mu zo mu duba littafai da Allah ya wahayi daga sama, ma'ana Alƙur'ani, ya za a yi mu zo mu duba maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu samu kuma a Ƙur'ani da hadithin ana tabbatar da cewa Allah yana sama? Kun ga nan ma an samu wani rikici ko? Ashe sun yadda kenan alkutubu samawiyya fiha dalalatun ala Anna Allah fi sama, ko ba haka ba ne? Ashe yawwa, to shine kun gane yanzu tambayar. To me ma'ana, me yasa aka samu Qur'ani da hadisi a cike suke da magana akan cewa Allah yana da siffofi, yana da wuri, yana sama da sauransu da sauransu? Min ghairi an yaqa'a fi mawdi'in minha, ba tare da wani wuri guda ɗaya daga cikin waɗannan littattafai, wato Qur'ani da hadithai, a ce an samu tasrihun bi nafi dhalika wa tahqiq, a ce an kore wannan abun ba. Babu wata aya da za ta kore maka Allah yana sama, in ji Taftazani. Yawwa, duk wani in kun kalle su, in kun san ka'idojin da suka kafa da maganganunsu, za ku ce kaga suna ɗora ma kansu kuma guduma. Ashe kenan Qur'ani da hadisi ba sa tare da su. To su zama abin da suke so su kai gare shi shine, me yasa aka faɗi a Qur'ani da hadisin? So suke su gaya maka saboda hankalin masu karatun Qur'ani da hadisi iya abin da za su iya ganewa kenan, amma haƙiƙanin lamari wannan abin duk ba haka bai ba. Kaga ashe kenan Qur'ani da hadisi in an bi su to za a bata a shiga kufur. Shine lazimin wannan maganar tasu. Allah ya tsare. Min gairi an yaqa'a fi mawdi'in minha tasrihun bi nafi dhalika wa tahqiq. Yace kama qarrarat ad-dalalatu ala wujudi as-sani'i wa wahdatihi wa ilmihi wa qudratihi wa haqiqati al-ma'adi wa hashr al-ajsadi fi iddati mawadi'. Irin yadda dai waɗannan nasoshin a Ƙur'ani da hadisi sun tabbatar da cewa Allah akwai shi ƙuru-ƙuru, Allah akwai shi, kuma cewa shi kaɗai ne. Sun tabbatar da yana da ilimi, shi mai iko ne. Sun tabbatar da akwai makoma, rana za ta zo kowa zai mutu, za a bar duniyan nan, kuma sannan rana za ta zo za a tattaru baki ɗaya. Wa hashrul ajsadi, kuma za a tattara jiki a mai da ruhi tare da jiki. Fi iddati mawadi, a wurare da yawa ga sunan a cikin Alƙur'ani da hadisai. Wa akkadat, waɗannan nasoshin har yanzu sun tabbatar ghayatat ta'kidi, matuƙar tabbatarwa, ma'a anna hadha aidan haqiqun bi ghayati ta'kidi wa tahqiqi, tare da cewa shi ma gaskiya ne kuma matuƙar tabbatarwa an tabbatar da shi. Yace lima taqarrara fi fitratil uqala, saboda waɗannan abubuwa ai sun tabbata a fitrar masu hankali. Kun ga nan suna tabbatar da su saboda sun wafaka hankali ne. Yawwa, ma'a ikhtilafil adyan wal ara, duk da sabanin addinai da kuma ra'ayoyi, min at-tawajjuhi ila al-uluwi, min at-tawajjuhi ila al-uluwi inda ad-du'a'i, cewa gashi kuma har yanzu idan bayi za su yi addu'a kowa yana kallon sama, babu wanda yake zuwa zai addu'a ya kalli ƙasa. Mun sha magana dai akan wannan. To Taftazani ya sake kawo wannan zance, yake cewa saboda me? Wa raf'il aidi ila as-sama'i, kuma a ɗaga hannu zuwa sama a ce ya Allah ba mu kaza, ya Allah ba mu kaza. To yanzu wannan fa duk tambaya ce, me yasa muka samu Qur'ani yana wannan maganar bayan kuwa kishiyar haka shine gaskiya? Kishiyar abin da Qur'ani ya faɗa shine gaskiya, in ji su fa, yawwa, ba in ji ni ba. To gashi zai ba da amsa, yace ujiba, amsa da za a bayar anan ita ce bi annahu lamma kana tanzihu anil jihati mimma taqsuru anhu uqulul ammati, a kore jiha a ce Allah baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya dama, baya hagu, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, duk a ce an kore, to hankalin amawa marasa karatu ba zai iya fahimtar wannan zancen ba. Hatta takadu tajzimu bi nafi ma laysa fil jihati, har amawa za su iya ce maka kai mun tabbata duk abin da aka ce ba za a iya cewa yana wuri kaza ko yana wuri kaza ba, to mu ba mu yadda akwai shi ba, babu shi. Wannan shine hankalin marasa ilimi, shine hankalin amawa. Sai ce kanal ansabu, to abin da ya dace tunda ku haka ne su hankalinsu irin abin da yake fahimta kenan, to kanal ansab fi khitabatihim, in aka tashi magana da su, wal aqrab ila salahihim, abin da ya fi musu gyaruwa, abin da yake shine maslaha a gare su, wal alyaq Bida'watihim ila alhaqi, kuma abin da yafi dacewa in ana so a kira su zuwa gaskiya shine ma yakunu zahiran fi tashbihi, a gaya musu wani abu wanda zahirinsa tashbihi ne. Tashbihi shine kamanta Allah da wani. Don haka dai kenan kun ga zahirin Alqur'ani me tashbihi ne, yana kamanta Allah ne da bayansa, in ji shi kenan. Yace wa kaunu sani'i fi ashrafil jihati, kuma a gaya musu su marasa karatun nan cewa shi as-sani'u, kun san sun ce sani'u suna nufin al-khaliq. Yawa, hatta lafazin khalaq din ba su saba amfani da shi ba, sun fi son amfani da sani'u saboda shine lafazin da philosophers suke amfani da shi. A gaya wa talakawa marasa karatu cewa as-sani'u fi ashrafil jihati yana wani wuri wanda shine mafi daraja, domin in ana zancen wurare da a ce abu yana dama ko hagu ko ƙasa, ai gara a ce yana sama ko? To don a nuna musu ɗaukakar ubangijin shi yasa aka ce musu yana sama, ba dan wai haƙiƙani yana saman ba. Amma wannan shine irin language ɗin da su marasa karatu wanda ba su yi bincike irin na philosophy ba shi za su iya ganewa. Don haka shi yasa aka yi musu amfani da shi a Ƙur'ani. Da Allah kana ji wannan zancen me zaka ce? Kuna fahimtar zancen nan? Tsakanin da Allah kuna ganewa? Yanzu mai faɗin wannan zancen me zaka fahimta daga zancensa? Cewa ashe kenan kana buƙatar duk abin da ka karanta a Ƙur'ani to ba lallai ya zama shi haka yake ba. An sa maka kokonto ko ba a sa maka ba? An gaya maka kenan lafuzzan Ƙur'ani abin da suke faɗi dangane da Allah to ba shine gaskiya ba. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa ba shine gaskiya ba. Sai ka dawo gun su wanda suka yi bincike suka gano Allah ta hanyar hankali, to su za su gaya maka ya cancanta a siffanta shi da kaza ko bai cancanta a siffanta shi da kaza ba. Ana ganewa? Ma'a tanbihatin daqiqatin ala tanzihi, wai sai kuma a haɗa musu da tambihi da faɗakarwa, to ku kula fa, ku tsarkake Allah tanzihi mutlaq, amma huwa min simatil huduthi, daga duk wani abu wanda yake alama ce ko sifa ce ta fararrun abubuwa. Wa tawajjuhul uqala'i ila samai, wa tawajjuhul uqala'i ila samai, abinda zaka ga ko masu hankali ba ya kawo wannan tambayar ba, ya muka ga to in mutum ya tashi addu'a sai ya kalli sama, sai ce amsa ita ce ai masu hankali da kaga in za su yi addu'a suna kallon sama, laisa min jihati i'tiqadihim, ba saboda suna aqidantar annahu fis sama'i cewa Allah din yana sama ba ne, ba saboda wannan ba ne, bal min jihati anna as-sama'a qiblatu du'a'i. Kawai dalilin shine alƙiblar addu'a ita ce sama. Kowa duk mai hankali ya san alƙiblar addu'a ita ce sama. Alƙiblar sallah da ruku'u da sujada da kabbara da sallama ita ce mai abin nan Ka'aba a ƙasa take, haka za mu kalli saitinta. Ita kuma addu'a to ba Ka'aba ake kallo haka ba, sama ake kallo haka, duk masu hankali suka yadda. Don haka saboda haka ne ake ɗaga hannu, ba saboda Allah yana sama ba. In ji Attaftazani, duk wannan zancensa muke karantawa. Iz domin kuwa minha tutawaqqa'ul khairatu, ita sama daga nan ne ake sa ran zuwan alheri. Kaji sauran wurare alheri ba zuwa? Wal barakatu, da kuma da albarkatu, yawwa, wa hubutul anwari, da saukowar haske, wa nuzulul amtari, da kuma saukar ruwan sama. Tunda daga sama yake zuwa, to nan ne wuri mafi daraja, don haka in ana neman wani abu nan za a kalla. To saboda wannan ne ake kallon sama a addu'a, ba saboda Allah yana sama ba. Amma abin da aka gaya maka a cikin Alkur'ani cewa Allah yana sama, to an faɗa maka ne saboda kai bai kai karatu irin wannan yadda za ka gane haƙiƙanin lamari ba. Don haka ka je dai kawai ka riƙe wannan, amma fa kai tanzihi mutlaq. Haka abin da suke fahimta inda aka ce laisa ka mithlihi shay'un, ko shine a gaya a koya mana tanzihi, ku karɓi waɗannan ayoyi ku riƙe su, amma fa Allah bai kama da komai ba. Shikenan, saboda su ba su da karatu, amma su masu karatu yan falsafa da ilmul kalami suna da hanyoyinsu na gano akwai Allah, don haka wannan hanyar ita za su bi. Kaga dai kenan a dunkule maganar Alƙur'ani Da maganar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu gaskiya a ciki, kuma zai iya kai ka ga in ka karɓi wannan abin da aka ambata a ciki za ka iya kafirta, saboda za ka yi wa Allah bigire, Allah ko ba shi da bigire, za ka yi wa Allah siffa, Allah ko ba shi da siffofi. Wannan fa shine su ne malaman asha'ira, aƙidar asha'ira kenan, kuma waɗannan su ne manya-manyan malamansu. Allah da ya kyauta. To za mu bar zancen iyakan wannan dangane da maganganun su akan wannan bigire, illa abin da bai kamata a bar zancen ba a yi ɗan martani ba. Wannan manhajin da suka keta ma kansu na cewa Alƙur'ani zahirinsa ya dullu alal kufr da sauransu, 'yan falsafa da 'yan batiniya shi suka fahimta, su ma suka yi tawili, shi ma su suka fahimta. Yanzu a wurin 'yan batiniya, ko in ce su philosophers, akwai masu cewa dama babu zancen tashin alkiyama, in mutum ya mutu kawai ya mutu, ba zancen wata rana za ta zo za a tashi mutane a cikin kabari, daga kabari kai a tashe su, a haɗa jiki da ruhi, kuma a yi wa mutum tambayoyi. Su ba su yarda da wannan ba, akwai wanda ba su yarda da wannan. Kuma akwai 'yan dahariya, su ma dama aƙida su kenan, ma yuhlikuna illa ad-dahr, wanda suke faɗin wannan, da akwai su tun zamanin jahiliya. Kuma falsafa ta duniya akwai iri-iri, falsafar Indiya masu incarnation, duk wannan daga cikin waɗannan abubuwan ne, cewa babu zancen rayuwa za ta ƙare gaba ɗaya a zo a yi hisabi, kawai illa in mutum ya mutu to zai sake dawowa ne a wata sifar a wannan duniyar, sai sake dawowa a wata sifar, sai sake dawowa a wata sifar. Suna wasu su ce har sau bakwai, bayan nan kuma shikenan sai mutum ya ƙare, ko to ba za a sake neman sa ba, kuma maganarsa ta ƙare, ba hisabi ba tashi. To duk waɗannan falsafofin akwai su a duniya. To shine za su iya cewa su ma masu wannan su ce, in dai haka ne mu ma za mu iya yadda, za mu iya cewa mu ma muna da makama. Abin da aka faɗa a cikin Alƙur'ani na ayoyi da suke nuna akwai tashin alƙiyama, mu ma sai mu ce ba zahirinsu ake nufi ba, kamar da kuka ce siffofi ba zahirinsu ake nufi ba, ayoyin da suke magana akan siffofi ba zahirinsu ake nufi ba, don haka za su iya kaiwa ga kafirci. Sai su ce mu ma abin da muka riƙe na ba mu yadda da tashin alƙiyama ba, za mu iya cewa Ƙur'anin ya nuna haka, don haka zancen jahilai ne, mu kuma ba mu yadda da wannan ba. Haka 'yan batsiniya, su a 'yan batsiniya, 'yan shi'a batsiniya, kun san shi'a ba wai iri ɗaya ba ne, ƙungiyoyi ne daban-daban. To akwai cikinsu akwai 'yan batsiniya waɗanda suke itikadin Aliyu Allah ne, suna itikadin har suna faɗar in an ji an ana ruwan sama aka ji tsawa za a ce tasbihi ne na an ga Aliyu, wato mala'iku ne suke tasbihi saboda Aliyu zai wuce ko makamancin wannan. Yawa, wannan duka kaɗan ne daga cikin abin da suke faɗi. To su suna da wasu aƙidu cewa zahirin ƙur'anin nan da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata a bi shi ba, sai an zo gun imamai sun fassara ayoyin. Don haka daga cikin agun 'yan batiniya, ba 'yan imamiyya ithni a shari'a ba, ku fahimta, agun 'yan batiniya babu sallah, ba azumi, ba zakka, ba aikin haji. In ka yarda da imami shikenan za ka shiga aljanna. Suka ce aikin haji ba wani abu ba ne illa ziyarar kaburuka na imamai, a nuna maka Imamu wani ga kabarinsa, wannan zuwa da za ka yi kayi aikin haji. Sallah kuma ka tsaya kawai kai addu'a, addu'a ita ce sallah, inda dama ma'anarta kenan. Amma duk wani hadisai ku zo ku ta kabbara, kuna ruku, kuna sujada, duk kuna wahala ne, ku ajiye. To shine masu malamai da suke mayar wa 'yan ash'ariya raddi sai suke cewa to 'yan batiniya ma za su iya zuwa su ce da muka ce ba za a yi sallah ba, da muka ce ba sai an yi azumi ba, da muka ce ba sai an yi aikin haji ba, kuma gashi zahirin Alkur'ani ya faɗa, mu ma za mu iya cewa a Ƙur'ani an gaya wa jahilai ne. In kai ilimin batini kuma za ka tsallake wannan matsayin.
Wannan abun ba 'yan faida ba, an samu masu faɗin ba, 'yan hakika. 'Yan hakika ya an zo kan har sun faɗi wannan abin, sun ce ka je kana ta wani yawo, kai ka je umara, ka je aikin haji, gajiyayye wani ɗan ƙauye kawai kana ta wahala, kawai ka so shehu to shikenan kawai ka samu komai. To duk wannan batiniya ce, ana ruguza maka Qur'ani ne, ana ruguza maka hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce ai zahirin alqur'ani in ka bi shi zaka kafirta, don haka ka ajiye. Akwai matakin ilimin batini, in ka same shi to baka buƙatar wannan ilimin zahirin, na jahilai ne. Kun taɓa ji wannan ko ba ku taɓa ji ba? Yawwa. Don haka Malam Ibn Taymiyyah a cikin sharhin, ko in ce a cikin littafinsa Risalar Hamawiyya, kuna ji wani littafi Alhamawiyya ko na Ibn Taymiyyah, akwai shi a cikin Majmu'ul Fatawa da Malam Abdurrahman Al-Qasim ya hada a juz'i na 5, yana ciki, kuma an buga shi bugu daban-daban masu yawa. Akwai mutanen wani gari ana ce masa Huma, su ne suka aiko Malam Ibn Taymiyyah tambayoyi akan siffofin Allah kuma ya ba su amsa. To wasu daga cikin alƙalan gari da malamai na sufaye da ash'ariya a lokacin su ne masu ƙarfi, suka taru suka ce Ibn Taymiyyah ya bar addini, don haka wannan abin da ya rubuta ba daidai ba ne. Aka kira shi aka zauna da manyan malamai da manyan alƙalai wasu daban, kuma aka tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan babu kuskure a ciki, kamar irin yadda aka yi ta al'aqidatul wasitiyya, to an yi akan alhamawiyya. To a ciki ya ambaci mutanen da suka saɓawa annabawa, suka saɓawa sahabbai, suka saɓawa tabi'ai, ya kasa su kashi uku. Na farko ya kira su ahlut takhyili, ahlut takhyil, zan yi bayanin duka ma'anoni. Na biyu ahlut ta'awili, ta'awil. Na uku ahlut tajhili, tajhil, mun gane daga tajhili. Yace yan takhyili su ne waɗanda suke cewa, su ne philosophers, suka ce dama waɗannan abin da kuke karanta a cikin Alƙur'anin nan, ayoyin nan da kuma maganganun da annabi yake faɗa muku, wasu abubuwa ne dama da ake suranta muku a ƙwaƙwalanku na ku waɗanda ƙwaƙwalwarku ba za ta iya fahimtar haƙiƙanin yadda gaskiyar take ba. Don haka tunda ba ku da ilimi sai a bar ku haka saboda sauƙin shugabanci, sai a gaya muku abin da hankalinku zai iya ɗauka. Shine takhyili, a sa ku yi imajinin wasu abubuwa, a yi imajinin akwai rana za ta zo, akwai tashin alkiyama, akwai ubangiji yana sama. To duk wannan takhyili ne, ba haƙiƙa bane, ba gaskiya bane, kawai saboda in ba hakan aka gaya muku ba, ba za ku fahimta ba. Philosophers asalinsu ra'ayinsu kenan. 'Yan ta'awili su kuma cewa suka yi lafazin ba gaskiya ba ne, manzan Allah bai bayyana haƙiƙanin yadda abin yake ba. To wannan kuma tuhuma ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal sai suka ce ai ya bar abin ne ga ijtihadi, ku yi ijtihadin ku, amma shi zahirin Alƙur'ani ba za ku iya gane gaskiya ta hanyarsa ba. Haka nan hadithai da ake gaya muku ba za ku iya gane gaskiya ta hanyarsa ba, amma ku yi ijtihadin ku, ku yi sarfin nususin daga zahirinsu, ku canza su lafuzzan da aka gaya muku, ku ba su wata ma'anar da hankalinku zai ɗauka, kawai ku wuce. Wai haka annabi ya zo yi, in ji su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba haka yi ba. A wannan cin amana ne. Ga lafazi an bashi ya kawo, kuma sannan a zo a ce a'a shi ba wannan ya kawo ba, wani abu ya kawo daban. Yan tajhili kuma aƙidarsu ita ce waɗannan abubuwan da ake faɗa dangane da Allah, Allah da zatinsa da siffofinsa, yana sama, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza na siffofi, wasu abubuwa ne wanda la ya'lamu ma'anaha illa Allah wahdahu, Allah ne kaɗai ya san su. Don haka tunda babu wanda ya san su sai Allah, to sai ai wani abu ɗan uwan ta'wili, shine ake cewa tafwidi. Sai a ce mu ba mu san komai ba yanzu, sai mu shiru mu fawwala wa Allah lamari, shine suke kira tafwidi. An fahimta? To shi kuma ma'anar wannan ƙaulin, kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa, ma'anarsa fa ita ce, tunda an ce babu wanda ya san ma'anar waɗannan ayoyi na siffofin Allah da magana akan zatinsa sai Allah shi kaɗai, to ashe kenan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam bai san komai ba.
Mala'ika Jibrilu ma bai sani ba, shi da ya gaya wa manzon Allah saƙon, shi ma bai fahimci komai ba. Kawai dai ya kawo lafazi ya juya ya koma, ba a fahimci alƙur'anin ba, ba za a iya fahimtarsa ba, ba za a iya aiki da shi ba. Wannan hatsari ne ko ba hatsari ba? To wannan fa shine abin da wasu suke alfahari da shi, wai shine ilimi. Ka soke alƙur'ani, ka soke hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai watsi da su, ka koma hankalinka. Kuma hankalin nan ku duba fa, hankali ne da ko a gidan ash'ariya na faɗa mana nan nake cewa da hankalin wa za a yi, da hankalin Gazali ko na Juwaini ko na Razi? Wani misali za ka fahimci wannan. Waɗannan siffofi ba mun magana akan siffofi 20 da suke tabbatarwa ba. To siffofi 20 nan fa ba tun daga zuwan manya-manyan su aka samu wannan ba, su na bayan su mutaqaddimuna guda bakwai ɗin nan sifatul ma'ani suka tabbatar. Daga baya aka samu masu asifatu salbiya suka zo. To in ku haka ne, in hankalin da bai gano ba sai hankalin waɗannan ne gano, ashe su ma a tsakaninsu gaskiyar babu ita a wancan zamani. Akwai zamanin da kuma su ma na yanzu wani zai zo daga baya fito da wata gaskiyar da na baya babu ita a wurinsu. Kun ga dai ashe kenan hankali shi kaɗai ba zai isa ya kawo mu ko ya kai mutane zuwa ga shirya ba, dole ne sai an hada da wahayi. Bal ba wai sai an hada da wahayi bai, wahayi a nan shirya take, wahayi binsa a nan shari'a da kuma shirya take. Allah shiryar da mu. Wannan maganar kenan ta wannan ɓangare. Abu na gaba shine na bakwai, na shida kenan daga cikin matsalolin wannan manhaji na 'yan ash'ariya shine istihanatuhum bi nususil kitabi was sunna. Za ku ga ba sa damuwa da nassoshin alkitabu was sunna, nassin qur'ani da nassin hadithi ba su ɗauke su da wata ƙima ba. Nan fa ina maganar ba ana nufin ba sa girmama alƙur'ani ba, abin nufi wajen abin da ya shafi kafa hujja da su a tabbatar da imani da aƙida, to ba su damu da ƙur'ani da hadithi ba. In ka ga sun kawo, to domin ƙarfafa wani abu ne da ya dace da abin da suke gani shine hankali, amma asali a gunsu shine wannan hankali din. Hatta ja'aluha la tuzkaru fi kutubihim, har suka sanya nassosin alqur'ani da hadith ba a ambatan su illa ala sabili iqna'i qasiril uquli, kawai ana kawo ne dan dai a gamsar da waɗanda hankalinsu ba zai fahimta ba, dole sai an kawo musu ayoyi. Sau da yawa ai mun karanta maganar Amidi ko da yake cewa ba za mu ɓata lokaci ba ma kafa hujja da ayoyin alkur'ani da hadisi akan tabbatar da Allah mai ji ne mai gani ne, ta hanyar hankali za a tabbatar. In ka ji mun kawo inna Allah sami'un basir daga qur'ani, to saboda jahilai ne su karɓa, amma mu mun riga mun gane kwata-kwata ba a buƙatar waɗannan ayoyi. Ai mun karanta wannan abu in ba ku manta ba. Yawwa, to kun ga wannan yana nuna me? Yana nuna ba su damu da nassoshin alkur'ani da hadithi ba, ba su da kima a wurinsu wajen kafa hujja ta wato tabbatar da aƙida. Abu na bakwai, da sauri nake so mu zo kan wannan na ƙarshen, kasancewar la'alla ya ci mana lokaci, la'alla mu iya tsayawa a kansa, shine magana akan alƙanunul kulli. Ai ba mu yi zancensa ba ko? Yawwa. Abu na bakwai shine hankali yadda suka gabatar da shi, suka fifita shi akan nassin alkur'ani da hadithi, irin yadda mu'tazilawa suka yi, to su ma da suka yi wa mu'tazilawan raddi sai kuma suka koma aljihun mu'tazilawan. Fundamentals ɗin da mu'tazilawan suka kafa don tabbatar da aƙidar su, to akan waɗannan ɗin su ma suka tafi. Shi yasa kuka ga natijar ta zama iri ɗaya, sakamakon iri ɗaya ne. Yawwa, yadda mu'tazilawa suka ƙaryata qur'ani da hadisi suka bi usulinsu, to su ma waɗannan haka suka gabatar da hankali suka fifita shi akan qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu zo kan wannan tattaunawa ta Fakhruddin Razi, Muhammad Ibn Umar Razi, wanda ya rasu shekara ta 606 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, mai littafin Ta'asisu Taqdis ko Asasu Taqdis, wanda Malam Ibn Taymiya ya yi masa raddi a Bayan Talbisil Jahmiya.
Ko naqd ta'sis, duk dai ana kiransa. Shi ne ya yada kafin shi Gazali da Juwaini duk sun ambaci wannan kanuni, amma shi ya fi shahara shi, ya ba shi muhimmanci a littafansa, kamar da ya faɗa a cikin Asasu Taqdis, ya faɗa kuma a cikin Muhassilu Afkaril Mutaqaddimin wal Mutaakhirin, wanda mun sha magana a kansa, shi ma ya faɗe shi a cikin wannan. Menene wannan ƙanun? In an ce ƙanun, kun san dai ƙanun ko da daga Larabci da Turanci duk ana amfani da shi, ko dokoki ko ƙa'idoji ko principles. To ya fi kama da magana principles ɗin, don abin da ke nufi kenan. Wasu ƙa'idoji dangane da in an samu saɓani tsakanin nassi, nassi shine mai Ƙur'ani da hadithi, tun in a gefe guda kuma aka samu hankali ya saba ma Ƙur'ani, ya saba ma hadithi, to ya za a yi? Yanzu an tambaye ku wannan, kuma za ku ce? Ana jin ba wani mai aƙida irin ta Razi a nan. Kowa aka ce ga hankali ga nassi an samu saɓani, kowa san inda za shi, kun nassi za a tafi. Wannan ita ce fitra. Ko kai kanka ya kamata a yi ka girmama hankalinka. Ko Allah ya ce kaza, sai kai kuma ka ce hankalinka ya nuna maka saɓanin abin da Allah ya ce. In kana da hankali, ai kamata ya ce bari in aje hankali na in bi abin da Allah ce, don na san Allah yadda ya halicce ni kuma ya fi ni sanin abin da ya dace da ni. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan ita ce fitira. Saboda kuna kan fitira shi yasa ku faɗi wannan abu. Wanda ya shiga cikin wannan harkar da zurfi, to bari ku ji su abin da suka ce. Arrazi ya faɗi yana cewa: wa amma aljawabu anil wujuhi naqliyati fa'lam anna hahuna qanunan kulliyan. In ana magana akan abin da ya shafi fuskoki daban-daban na zuwan nassoshi na Ƙur'ani da hadithi, kuma yadda za a yi mu'amala da su, to ga wata ka'ida za mu baku, ga wani principle, ga wata doka, ga wani tsari wanda in ka tafi a kansa, to in ji shi shine daidai. Ƙala, ya ce: i'lam, ka sani ya kai mai karatu, anna dala'il al-qat'iyyata al-aqliyata idza qamat ala thubuti shay'in. Kuna ji? Abubu dalilai na hankali in suka yi nuni akan tabbatuwar wani abu, ku bi ni a hankali insha Allah za ku gane. Dalilai na hankali tabbatattu in suka yi nuni akan wani abu cewa tabbatacce ne, thumma wajadna, sannan sai muka samu adillatan naqliyatan, muka samu wasu dalilai na Ƙur'ani ko hadisi, yushiru zahiruha bi khilafi dhalika, waɗannan nassoshin Ƙur'ani da hadithin zahirinsu, kaga wannan a gaya maka wannan zahirin yana nuna maka wannan zancen zahiri da batini, cewa akwai wani batinin kenan, ko ba haka ba? Ma'ana abin da ake nufi li awwali wahla, farkon abin da zai ɗarsu a kanka in ka karanta shine ya saba ma wancan abin da ka sani tabbatacce na hankali. To sai ce fahahuna, to a wannan wurin la ya halu min ahadi umurin arba'ati, halin ba zai fita daga ɗayan abubuwa huɗu ba, ɗayan abubuwa guda huɗu. Wannan maslak ne, ɗaya daga cikin masalik, ana ce masa maslakin as-sabr wa taqsim. Maslak na mene? As-sabr wa taqsim. As-sabr bis-sin, ba sabr na haƙuri ba ne. As-sabr ana nufin abin nan digging, ka binciki abu, ka kwakwala, ka tona, yawwa, ka kwankwashi abu ka gano ya yake. Taqsim shine a rarraba abu, a ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ba a usulul fiqh babu qiyasi, na san duk ɗaliban ilimi su karanta wannan sun sani. To asabar wa taqsim maslak ne, Malam Ibn Taymiyyah yana cewa min adhafil masaliki fil aqliyati, wajen tabbatar da abu ta hanyar hankali, wannan hanyar tana cikin mafi rauni ma. To shi ita Razi yayi amfani da ita. Shi yasa in ka ɗauki Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli na baku labari wancan karo, har nace da ɗaliban ilimi za su yi talhisi. Na san dai abun ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya. Yawwa, amma in ka ɗauko shi tun daga mujalladinsa na farko, dama raddin da yake akan wannan ne, shine asalin abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta wani littafin mujalladi. Kun san mujalladi ai? Sifili sifili haka ake cewa ko sifili, volume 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 guda 11 akan wannan, duk akan wannan. Kun ga ainihin can na malamai ne, mai zurfi ne. To ya ce akwai abubuwa huɗu, amma ai kun gane farkon zancen namu. In ka samu wani abu da ya tabbata, hankali ya tabbatar da shi, kana tafiya kana tafiya cikin Ƙur'ani da hadisi, sai ka ci karo da wata aya ko wani hadisi da ya saba wannan abun na hankali din, sai ce to a nan akwai abubuwa huɗu ga su. Ya ce imma an yusaddaqa muqtadal aqli wan naql, ko dai mu gaskata da hankalin da nassin duka mu ce daidai ne, fayalzamu tasdiqan naqidaini. To in mun yi haka mun gaskata abubuwan da suke kishiyoyin juna, ba zai yiwu abu wannan kishiya ne wannan kishiya a ce wannan gaskiya ne wannan ma gaskiya ba ne, ko? Yawwa, ba ka samun mutum a ce kurma ne kuma mai ji ne, ko ba haka ba ne? Ko dai zama kurma ne ko kuma mai ji ne. An fahimci abin? Yawwa. To amma a ce dukkaninsu gaba ɗaya lokaci guda a gaskata ce, wannan ba zai yiwu ba. Ana fahimta? Ta hanyar wannan sabr wa taqsim. Yace wa huwa muhalun, wannan is impossible, ba zai yiwu ba. Mun ji hali na ɗaya. Wa imma an nubtilahuma, ko kuma duk mu rusa su, da ƙur'anin da hadisin da hankalin duk mu aje su kawai gaba ɗaya. Sai ce fa yalzamu takdhiban naqidaini, to kuma ka ƙaryata abubuwa kishiyoyin juna kenan. Su kuwa abubuwa kishiyoyin juna ba a gaskata su baki ɗaya, ba a ƙaryata su baki ɗaya. Dole ne ka zaɓi ɗaya ka ware, ka gaskata ɗaya ka ƙaryata ɗaya, ko ba haka ba ne? In an ce sama, dole akwai ƙasa, da ba ƙasa ba dama a samu sama, ko ba gane ba? Ba za a ce abu a sama yake kuma a ƙasa yake, a abin da yake dai hankalin mu zai iya ɗauka. Yawwa, to kishiyoyin juna ba ka iya kore su gaba ɗaya, ba ka iya kuma tabbatar da su baki ɗaya a lokaci guda. Wannan fa ita ce falsafa ɗin. Yawwa, sai ce wa imma an nubtilahuma, mun ya ce shi ma wannan wa huwa muhalun, shi ma ba zai yiwu ba. Wa imma an tukazzaba adh-dhawahir an-naqliyya, ko kuma a gaskata su waɗannan zahirorin ne na hankali, na naƙali na ƙur'ani, wannan zahirin ƙur'anin da hadisin dai a gaskata su. Wa tusaddaq adh-dhawahir al-aqliyya, ko ai a gaskata ai ƙaryata. Yace wa imma an tukazzaba adh-dhawahir an-naqliyya, ko a ƙaryata ƙur'ani da hadisi. Wa tusaddaq adh-dhawahir al-aqliyya, sai a gaskata hankali. Yace ko dai me wannan. Wa imma an tusaddaqa adh-dhawahir an-naqliyya, ko kuma a gaskata ƙur'ani da hadisi, wa tukazzaba adh-dhawahir al-aqliyya, a ƙaryata hankali. Kun ga waɗannan abubuwa huɗu ba sun fito ba? Kun gane ai yadda abun ya tafi. Abubuwa ne huɗu, an samu saɓani tsakanin ƙur'ani da hadisi da kuma hankali. Sai ya ce ko dai a ce duk daidai ne, ko a ce duk ba daidai ba ne. Ya ce duk ba zai yiwu ba. Mun ji hali biyu an ruguza su. To na uku, a ƙaryata ƙur'ani da hadisi a gaskata hankali, ko kuma a ƙaryata hankali a gaskata ƙur'ani da hadisi. To kun ga yanzu biyu sun rushe, yanzu sauran wannan biyun ne za a tattauna wanne za a iya ɗauka a cikinsu. Yawwa, Allah ya kyauta. To sai ce wa imma an tusaddaqa adh-dhawahir an-naqliyya, a gaskata al-qur'ani wa hadisi da hadisi, wa tukazzaba adh-dhawahir al-aqliyya, wa dhalika batil. Wa dhalika batil. Wanne ne batilin da yake nufi? A gaskata qur'ani da hadisi a ce su ne daidai, a kuma ƙaryata hankali, ya ce wannan batilu, Kawai kuskure ne, ba shine daidai ba, sam sam ba daidai ba ne. Li'annahu, dalili, me dalili? Hujja zai kawo fa yanzu. Daga ina kake tsammanin ta? Yau sai ce li'annahu la yumkinuna an na'rifa sihhata adh-dhawahir an-naqliyya. Ai ba zai yiwu ba su adh-dhawahir an-naqliyya, waɗannan ayoyin na Qur'ani da hadisai ɗin nan, ai ba mu san ingancin su ba ma illa idza arafna bid-dala'il al-aqliyya. Sai ta hanyar hankali ne muka san cewa Qur'anin ma da hadisin gaskiya ne. Da haka ba zai yiwu a ce su fi ƙarfinsa ba, tunda shine uba uba. Ta hanyarsa aka san cewa annabi gaskiya ne, ta hanyar hankali aka san cewa Qur'ani gaskiya ne, ta hanyar annabi sallallahu alaihi, ta hanyar hankali aka san cewa hadithan gaskiya ne. Don haka yaya za a yi a fifita hadithan da Qur'anin akan hankali? Ku kun yarda cewa ta hanyar hankali kawai aka gane Qur'ani gaskiya ne? Wannan duk yana daga cikin loopholes manya-manya, wato matsaloli manya waɗanda za ka yi mamakin yadda waɗannan masu burge kansu da hankali a ce su kasa gano su. Duk mutumin da ya ƙoshi da sanin Alƙur'ani, inda ya yarda maganar da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ita ce gaskiya, ba zai ɗauki irin wannan abun ba, ba zai yiwu ba. Sai fa idan su kamar yadda suka yi sun riga sun gamsu cewa Alƙur'anin nan da hadisin nan suna nuni zuwa ga ɓarna, don haka dole ne su yi ƙoƙarin gyara su. A haka suka ɗauko zancen dama, shi yasa suka shiga wannan bala'i. Amma da Allah taimaki wasu daga cikinsu a ƙarshen rayuwarsu, har shi wannan mai wannan zancen ya ce da ƙarshe lalle ya fahimci waɗannan abubuwan ba haka suke ba, dole a dawo a karɓi cewa Allah yana saman nan. Da kansa ya faɗa, shi Razi. Allah ya kyauta. To sai ce ithbatu sami'i wa sifatihi wa kayfiyatu dalalati al-mu'jizati ala sidqi rasuli wa zuhuri al-mu'jizati ala yadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hankali ta hanyarsa muka gane cewa akwai Allah, ta hanyarsa muka gane siffofin Allah, ta hanyarsa muka gane yadda mu'ujiza take nuni akan gaskiyar manzo, sannan kuma bayyanar da kuma bayyanar mu'ujizozi a hannun manzon sallallahu alaihi wasallam. Ta haka muka gane cewa wato shi ɗin gaskiya ne, abin da ya zo da shi ma gaskiya ne. Wai wannan shi kaɗai shi ne dalilin cewa to a fifita shi hankalin saboda ya zama dalili akan Ƙur'ani da hadisi. To sai ya ce, zancen nasa dogo ne, ya ce walau sara al-qadhu fi ad-dala'il al-aqliyyati al-qat'iyya sara al-aqlu muttahaman. Inda za a soki hujjojin hankali, to ya zama kenan an tuhumi hankali, ghairu maqbulil qawli, kuma zai zama kenan hankali maganarsa ba za a karɓa ba. Walau kana kadhalika, inda abun haka yake, la kharaja an yakuna maqbulal qawli fi hadhihi al-usul, to da ya fita daga a karɓi maganarsa a wannan usul din, a wannan fundamentals din, a wannan harka ta aqida. Su kuma sun riga sun tabbatar da cewa aqida ba a sanin sai ta hanyar me? Sai ta hanyar hankali. Kun fahimci wannan abu? Yawwa. Wa idza lam tathbut hadhihi al-usul, in kuma wannan ginshiƙan addinin da aka riga aka tabbatar da su ta hankali in ba su tabbata ba, ku gane fa rikicin da mutumin nan ya faɗa, sai da ya gama karɓar cewa aƙida ba a tabbatar da ita sai da hankali, kuma an riga an tabbatar, an ce Allah baya sama, baya hagu, baya dama, baya kaza, baya kaza, duk an kore siffofinsa iya guda 20 ne. To duk an gama wannan, shine sai aka zo kan cewa to yanzu aka samu saɓani. Kaga tun da ya riga ya gama gina wancan abun, ai ba zai karɓi a ce a rusa masa babban dalilinsa wanda ta hanyarsa ne kafa waɗancan abubuwan ba. Ko ba gane zance na ba? Yawwa. Shi yasa sai ya ce kawai in har ya tabbata waɗannan usul ɗin sun tabbata da hankali, ya ce kharajat ad-dalailun naqliyatu an kauniha mufidatan. To lalle hujjojin nassoshi na Qur'ani da hadisi sun fita daga cewa suna da wata fa'ida, dole kawai mu aje su, tunda mun riga mun kafa dalilanmu da aƙidar mu ta hanyar mai hankali. In ku aka samu waɗannan nassoshin da Qur'ani da hadisi suka zo za su rusa mana wannan abin da hankali ya tabbatar, to kawai mun tabbatar ba su da fa'ida, kawai aje su gefe.
Fasabata, don haka ya tabbata kenan. Ku ji fa, ba wani dalili, kawai fasabata annal qadha fil aqli li tashihin naqli, cewa suka in ka soki hankali li tashihin naqli, don ka inganta naqli shine Qur'ani da hadisi, to yin haka yufdi, yana kaiwa ila al-qadhi fil aqli wan naqli ma'an, zai kai ka ga ka soki shi hankalin da kuma ma nassin gaba ɗaya da Qur'ani da hadisin duk ka soke su. Yace wa annahu batilun, wannan kuma barna ce. Walamma batalatil aqsamul arba'atu, ku ji kaman da sauƙi, tunda waɗannan abubuwan guda hudun duk sun ɓaci, duk ƙofofin sun ɓaci, ba daidai ba ne. Kun gane abin da ke nufi guda huɗu? Waɗancan abu hanyoyi guda huɗu da muka ambata, tunda sun zama ba daidai ba, lam yabqa illa an yuqta'a bi muqtada dalail al-aqliyyah al-qati'a. Ba wata hanya kuma da za mu tabbatar da in an samu irin wannan saɓani, tunda ukun nan sun lalace duk ba daidai ba, to lalle ɗaya ne, ɗayan ku shine a karɓi hankali a yi watsi da ƙur'ani da hadithi inda ya saba wa hankali. Wannan shine alƙanunul kulli. Ya cancanci a tsaya a rubuta littafi akan wannan ko bai cancanta ba? Shi yasa Malam Ibn Taymiya ya aje komai ya zauna sai da ya sauke wannan abu. Yace wannan zance ma gaba ɗaya ma bai dace da hankalin ba, shi kansa zancen. Ya bi hanyoyi, ɗaruruwan hanyoyi. Kai, Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri. Ka karanta wannan littafi zaka fa'idanta, sai dai yana cikin littafai masu wahala. Duk littafai Ibn Taymiya wasu suna cewa ba mai wahalar fahimta irinsa, saboda yaran waɗannan mutanen ya bi yayi amfani da shi ya yi musu raddi, kuma inda bai iya wannan yaran nasu ba da ba zai iya raddin yadda za su karɓa. An fahimci abin? Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Sai ce don haka lam yabqa illa an yuqta'a bi muqtada ad-dala'il al-aqliyyah al-qati'a bi anna hadhihi ad-dala'il an-naqliyya, wajibi mu tabbatar da ta hanyar hankali cewa waɗannan ad-dala'il an-naqliyya din, abu dalilai na hankali na nassoshi na Qur'ani da hadisi, imma an yuqala, ko dai a ce innaha ghairu sahiha. To kaji mun shigo wurin da yake da alaƙa sosai da lecture mu ko? Yawwa. In muka samu irin wannan, to me za a yi da nassoshin Ƙur'ani da hadisi? Sai ce ko dai mu ce ba su inganta ba. To yanzu za ka ce waye zai ce Ƙur'ani bai inganta ba? Eh, Ƙur'ani fa, har Ƙur'ani a ciki, don an ce az-zawahirun naqliyya, an-naql yashmal al-kitab was sunnah. Ko dai mu ce ba su inganta ba, aw yuqal, ko kuma a ce innaha sahihatun, eh din sun inganta, illa anna al-murada minha ghairu zawahiriha, cewa amma ba zahirin ake nufi ba. To an zo babu me ta'awili kenan. Yawwa, yanzu an karɓa, eh mun ji annabi ya faɗa, mun ji Allah ya faɗa, to amma dai zahirin nan ba shi ake nufi ba, don haka sai mai tawili, domin wannan zahirin zai iya kai ka zuwa ga kafirci. An koma magana mu ta baya ɗansu. An fahimci abu? Yace thumma in jawazna ta'wila, sannan in muka halatta a yi tawili, ishtagalna ala sabili tabarru'i, shi kansa tawilin za mu shagaltu da shi ne kawai don taimakawa, kyauta ce muka ba, tabarru'i ka muka ba da donation ne, amma it's not even necessary, shi ne abin da yake nufi. Kawai mu dan taimaka ne dai dan a gane abubuwan, shine ma za mu yi tawili. In ba haka ba, asali kawai in ka ga Qur'ani da hadisi sun saba wa hankali, kawai ka aje su ka ɗauki hankalin nan, nan ne gaskiya take. Shi tsayawa ai tawilin shi ma ce tabarru'i ne, muna taimakawa ne dai kawai haka dai a taimaka. Shine Malam Yusuf al-Ghafis daga cikin malamai na wannan zamani da ya zo wannan zancen sai yake cewa thumma adafa hamaqatan. Bayan ya faɗi wancan abun, sai kuma wannan magana ta ishtagalna ala sabili tabarru'i din, sai shi ne yake ce masa saboda ya faɗi wata magana ta wauta. Ai wannan ba magana ce ta hankali, ka ce Ƙur'ani ka soke shi shine daidai, wai in ka ga daman taimako shine zaka taimaka kai tawili.
To kaga su masu mazhabar ta'wilin ma, ashe mazhabar tasu ma gaba ɗaya ba ginshiki ne da ita ba yin ta'wilin asali. Shi mai wannan zancen ya ce tabarru'i ne ma, an san gada ma sun yi taimako kawai suka yi, za su dan bata lokacin su ne kawai su taimaka dan a dan gane dai, dan a bar jahilai kar su kafirta. Za ku riga kun kafirta su. To kun ce da ma duk wanda bai san Allah da hanyar da kuka sani ba to kafiri ne. Tun ba sun mun karanta a baya ba, sun kafirta ammatul almuslimin. Yace bi dhikri tilka ta'wilati ala tafsil, mu tsaya mai tabi in detail mu bayyana muku waɗannan tawilin. To kawai dai taimako zami. Wa in lam nujawwiz ta'wila, in ku ba mu halatta tawili ba, fawwadna al-ilma biha ila Allah. To an dawo tajhili. A kun gane kashe-kashen da muka yi ɗazu? Yawwa, da yan mene takhyili da ta'awili da tajhili. To a yan tajhili su ne suke yin me? Su suke tafwidi. In aka yi tajhili aka ce babu wanda ya sani sai Allah, to kaga har mala'ika Jibrilu, har manzon Allah, har sahabbai, har tabi'ai, duk malaman duniya ba su fahimci waɗannan ma'anar ayoyin ba. Don haka me ya kamata? Sai ce Allahu alam bi muradi. Gashi fa Allah ya faɗa ƙuru-ƙuru, kuma zancen nasa ayoyin sifofin nan ma'anarsu a bayyane take. Kaifiyar yadda suke a zatin Allah shine ba a sani ba, amma haƙiƙanin lafazin da ma'anar lalle sanannu ne. In ka bi ayoyi da yawa zaka bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi gani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fassara siffofin nan, ko in ce yayi bayanin wasu ayoyi na Qur'ani irin yadda yayi fassarar, kamar hadisin Abu Hurairah da yake wurin Abi Dawud. Abu Dawud As-Sijistani ya rawaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake karanta ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi ba ita ba, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih, sai ce me, inna Allah kana sami'an basira. Da ya zo fassara wannan, Abu Huraira ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allah sami'an, yayi nuni zuwa ga kunne, basira ne nuni zuwa ga ido. Ashe ya fassara mana abin da ake nufi, sami'an mai ji ne, basiran kuma mai gani ne. Haka wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abu Hurairah da ya zo riwayar hadisa ya aikata haka. Yau don haka ashe ba zai yiwu ba ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fahimci ma'anar ba, dole a koma a yi tajhili. Abin da suke cewa shine mazhabus salaf, wai shine tafwidi, su kuma mazhabul khalaf wanda suka ce wai shine a'lamu wa ahkam shine ayi tafwidi. Wannan duka ba haka ba ne, kuskure ne. Sai ce fa hadha huwa alqanun alkulli almarju'u ilaihi fi jami'il mutashabihat. In ji malam Shirazi, wannan shine kanun inda zaka riƙa komawa cikin duk abin da ya rikice maka. Kaga in an dora ka akan wannan ko ai ka bata, ko baka yadda ba? Bata ne tabbatacce a ce ka ajiye Qur'ani da hadisi. To kun ga waɗanda suka ginu akan irin wannan aƙidu, don mai a zamanin yanzu ba za su taimaka wa masu ruguza hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Mai irin wannan aƙidar yaushe zai samu kima a zuciyarsa dangane da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a ɗauko komai daga cikin su gaskiya a yi aiki da shi? Ba za a samu ba. Haka in muna zancen ko muna lecture akan masu inkarin sunna, dole waɗannan mutanen su shigo ciki don a fahimci yadda suka fahimci hatta Ƙur'ani ma ba iya sunna ba, kafin kuma a ji dangane da abin da ya shafi hadisai ɗin, ya suka yi da hadisai da suka shafi siffofin Allah. Shine zaman mu na gaba insha Allah, kuma da shi za mu rufe magana akan asha'ira. La'alla abin da zai zo mana nan gaba shine mun gama da magana akan asha'ira, ba sai mun shiga maturidiyya ba tunda manhaji iri ɗaya ne. Za mu zo kan masu inkarin sunna a wannan zamani, yawwa, da 'yan zamani hadathiyun, asraniyun, masu kafa hujjar abin nan intellectualism da irin wannan abubuwan, da kuma abin da ya shafi ƙur'aniyun, duk daga baya za mu zo kansu. Yanzu za mu mai da hankali akan 'yan zamani masu inkarin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun gama zama na ƙarshe akan asha'ira dangane da hadithai, saboda fa'idar hadithan siffofi da suka yi inkari, mu ji irin tawilin da suka yi da kuma amsar da malamai suka ba su insha Allah ta'ala, sai zama shine zaman mu na ƙarshe. La'alla ya zama kafin Ramadan. In Ramadan ya zo sai mu tsaya, wancan din ya zama bayan Ramadan za mu fara shi fresh insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan daidai.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tambaya ne? Na'am.
Kamar a maganar Shirazi a ta ƙarshen nan.
Eh.
Yana so ya ce kamar ayatu sifat suna daga cikin mutashabihat.
Eh.
Kuma muhkamat ne.
Muhkamat ne. Ai na ambata mana wannan makon da ya gabata cewa su a wurin su dama suna cewa ayatu sifat dakhilatun fil mutashabihat. Shi yasa ai suka fi karɓar cewa a ƙarshen ayan nan ta huwa alladhi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wa ibtigha'a ta'wilihi kai ko wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Da suka bi wannan sai suka ce nan za a tsaya, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai suka ce ashe kenan ayoyin siffofin Allah duk a cikin Alkur'ani to a nan suke, haka la ya'lamu ta'wiluha illa Allah. To zance ko mafi gaskiya in tawili ana nufin tafsiri, an gane? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Wannan shine karatun daidai. Idan ta'wili ana nufin mai tafsiri, domin Allah ya san tafsirin kuma malamai ma sun san tafsirin, da haka ar-rasikhuna fil ilmi sun san ta'wilin. Ta'wilin nan bi ma'anar tafsir. In kuma tafsiri ai ta'wili abin da ake nufi da shi shine haqiqatu sifati, yadda haƙiƙanin siffofin suke a zatin Allah, to wannan kan haka yake, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. An gane? Shi yasa salaf suka ce, ko malamai suke cewa as-salafu salih sun san ma'anar lafuzzan siffofin Allah, sun san ma'anar lafuzzan, yawa sun tabbatar da lafazi, sun tabbatar da mai ma'ana, amma abin da ba su tabbatar ba ko in ce ba su sani ba shine ake tafwidinsa, shine at-tafwidu salafi. Yawa a ce Allah shine mafi sani da yadda yake, Allah shi ya fi sanin yadda yake a sama, Allah shi ya san irin hannun da ya ce yana da shi, Allah shi ya san irin fuskar da ya ce yana da ita, amma mun san fuska ma'anarta. An gane? Wannan shine abin da ake nufi. Yawwa, barakallahu fiku. Wannan yana ce da Allah malam ina so a jawo hankalin mahukunta na wannan gari domin su sanya doka akan yadda masu mashin wato acaɓa suke ɗauko mata biyu akan mashin, wanda kuma za ka ga duka matan ba yara ba ne. Wani ai gun 'yan road safety za ka su ne aikinsu su kula da wannan. Amma asali ba abu ne na gun karatu ba, tunda ba fatawa ba ce. Kuma gaskiya wannan lamari ne da ko ina masu yin harkar acaɓa suna yin sa, kuma ba daidai ba ne. Sawa'un ba wai iya mata ba ko maza za a ɗauka sama da ɗaya, duk an saba wa doka. Matsalar mu in ba ku manta ba, yau mako da yake na koren Juma'a ne ta wuce muka yi magana akan irin wannan lamuran na rashin girmama tsari da rashin yadda da tsari. Abin da aka faɗa ɗin yanzu la'alla kai ne mai wannan ra'ayin, Allah saka maka da alheri. Wani yana nan shi yanzu idan ya hau babur ɗin, kai ma ba wai hukuma ba, kai ma in kai masa nasiha, haba malam da girman ka yanzu ka hau babur ko uku, sai ce to ina ruwanka, ai ni zan faɗo ba kai zaka faɗo. Ko ba haka haka mentality mu yake. To amma dai gaskiya ne idan aka ce an sa doka da za ta hana abu zai amfani, zai amfani sosai a ce a sa doka a daina abu, don hasarar rayuwar da ake da kuma samun ƙarin guragu da ake, kafafuwa suna ta karyewa ta hanyar waɗannan hawa mashin. Mutum ba wai zancen mutum uku ba, wasu masu biyar suke hawa. Kuma lokacin za ga samari ma suna wannan a babur ɗinsu na gida, ba 'yan acaɓa ba, sai su hau su biyar a tafi gurin bal, a tafi ina ne, a tafi ina ne, kuma ka ga ɗan kaɗan za a yi hatsarin, shikenan yaro ya zama gurgu. Duk karatun jami'arsa ko mai ya gama kenan. Yanzu ku duba ku ga yadda za a kai mutum orthopedic a daɗe ana yi, wata nawa za ka yi a samu, kuma iyayen ba halin da za a yi ta biyan kuɗin da za a yi, haka za a bar mutum kafa ta lalace sai a zo a yanke. To amma mutum baya tunanin wannan, ya ta wannan gangancin akan hanya. Yana da amfani a sa doka ɗin, Allah sa mu dace. Barakallahu fikum.